'Yan uwa, ina tafe da voice ina mai taken dauriya. Dukkanin abubuwan da bawa yake yi a rayuwa yana da buƙatar dauriya. Za ka daure a wajen neman ilimi, ka samu dauriya ɗan uwa. Ka daure a wajen neman arziki, ka daure a wajen maganganu, ka daure a dukkanin abin da ya danganci ɗabi'a ta rayuwarka. Dauriya tana da matuƙar muhimmanci saboda siffa ne na mutanen da suke da haƙuri. Dukkanin da kake tunani ka fara tashi ko kana ƙoƙari za ka samu wata damar ci gaba, kar ka yi tsammanin cewa duka mutane za su tafa maka a wannan lokacin. Saboda dukkanin abin da ya fito sabo ba kowa yake karɓansa ba, saboda ba kowa yake fahimtarsa ba. Amma kai da Ubangiji Ta'ala ya buɗe maka ƙwaƙwalwar ganiya, ya kasance ka gane, to sai ka daure, saboda ana buƙata ka samu dauriya. Abubuwa sun faru a wannan ɗaki jiya, shekaran jiya, yau, kuma za su ci gaba da faruwa gobe. Amma a matsayinka na ɗan adam, abin da ake buƙata da ka gudanar shine ka daure. Za ka daure a gefen kasuwancinka in jarabawa ta zo maka don dole ne. Za ka daure a gefen auratayyarka don in Allah ya jarabce ka cikin aure dole ne. Shin za ka daure a kan ɗa da Allah ya baka ya jarabce ka a kan shi don ya jarabci annabawan da suka gabace ka? Dole ne. To menene ya sa za ka daure? Saboda za ka yi dauriya ne saboda jarabawar da take faɗawa kan dukkanin wani bawa. Shin amma za ka yi haƙuri saboda siffansu guda ne. Sai Bahaushe ya ce ka kasance mai dauriya. Dama don cewa duk lokacin da za ka samu wata wadata ta rayuwa sai ka samu waɗanda ba sa yin ka. Dama don cewa duk lokacin da talauci zai buge ka sai ka samu waɗanda suke kyararka. Dama don cewa duk yanayin yanda ka kai da ilimi sai ka samu wanda yake kallon ka jahili. Dama don cewa duk yanayin yanda kake da kyau wani kallon ka yake mummuna. To kazalika dukkanin abin da kake kallon wani da shi, shi ma wannan da shi yake, wani da kai da wannan abin yake kallon ka. So akwai wata daƙir magana da take fitar da shi, proverb ne on English that says, "The enemy of your enemy is your friend." Duk mutumin da ya kasance maƙiyinka ne, to shi kuma maƙiyin maƙiyinka abokinka ne don baya ƙiyayya da kai. Amma me ya fi dace maka da ka kalla? Za ka kalli jama'a, kowa da abin da yake so, kuma kowa da abin da yake ƙi. Amma kai kanka, ka taɓa kallon kanka ka fahimci cewa kai waye kai? Dan ka ɗauki suna Abubakar ko ka ɗauki suna Ahmad ko ka ɗauki suna Ismail ko ka ɗauki suna Mubarak, ba shi ba ne yake tabbatar da kai, wannan sunanka ne. Kana da hannu a jikinka, kana da ƙafa a jikinka, kana da ido a jikinka, kana da baki a jikinka, to shi mai jikin waye shi? Kamata ya yi mu fara tambayan kanmu irin waɗannan abubuwan. Challenges ɗin da suke faruwa a Najeriya in ka duba, za ka fahimci muna da dauriya ƙwarai da gaske. Mun daure akan matsala yunwa da koma baya. Muka daure akan kashe mana kamfanoni. Mun daure akan matsalan Boko Haram muka ban ma Allah. Muka daure akan harkan kidnapping.
Mun daure akan miyagun shugabanni waɗanda muke zaɓa. To ba wanda zai zo ya kalle ka a matsayinka na ɗan Najeriya mutumin Arewa ya ce ba ka da haƙuri. A'a, bai maka adalci ba saboda kana da haƙuri kuma kana da dauriya. Kafin in shiga gundari, wannan shimfiɗa ne na yi mana don mu ƙara fahimtar rayuwa tana buƙatan a daure mata. Kuma yanda wani ya hango ba lalle ba ne irin abin da ka gani. Pi Network ya fitar da integration a tsakanin shi. Mu fara da Pi Network. Na kwana biyu ban yi bayani a kan shi ba, amma yau insha Allahu za ku ji bayani a game da Pi Network. Dukkanin yanda ka kai ga kana buƙatar ka fahimce shi, sai ka yi iliminsa za ka san shi. Dan kana yi mishi shan fate mai zafi ba za ka gane me yake cikinsa ba. Yanzu in muka ɗauka, fiye da shekara 3 ana faɗa maka cewa Pi Network suna developing wani kit da ake kiran shi SDK, Software Development Kit. Akwai API, Application Programming Interface. Muna ta jin waiwai zai zo, to gashi ya ƙaraso. Dama zai fito ne akan get payment na Pi. Wannan yana ɗaya daga cikin developing process wanda aka samu programmable. Waɗanda suke ƙaryata GitHub akan bayanan ba su da alaƙa da Pi Network, ba su da wani related da Pi Network. Kwasashi ya yi wannan bayanin tuntuni. Wannan wanda ake ƙaryata programming ɗin da aka yi na code under GCV. Yau ga shi abin da yi bayani akan payment da za a integrating ɗin shi into ecosystem na Pi. To ga shi ya zo. To amma mutane sun yi mistakes. Sai suke tunanin za a je a yi making kasuwanci ne. No, you didn't understand. Baka fahimci kalmar ba ne yanda ya kamata. A'a, integration of your payment method ne. Shin na yarda zan kasa kayan nan zan karɓi Pi? Kawai ka integrating. Kamar misali, yanzu OPay ɗinmu, mun je za mu yi transfer na kuɗi ko za mu sai kati. In ka shiga za ka ga an ce maka with Naira or with Pi. Misali, shine integration of the payment, you add Pi payment to the network of the ecosystem. Ba kuma price ba ne, add payment aka ce. So na samu wasu suna rubuta price, ba price ba ne. Nobody asks you to integrate a price on the ecosystem. You are only told and asked to integrate payment. Pay what? Payment. You understand? Kuma a ƙarƙashin minti nawa? 10. With a new Pi library, gefe ne wanda zai baka damar isar da wannan payment ɗin. Integrate Pi payment in apps under 10 minutes with a new Pi library. Ya kasance ana son ka gudanar da sashi na biya. You understand? A cikin ecosystem na app ɗinka da kai building, da ka yarda za ka karɓi Pi ka ba da kaya. You understand? So as a new year start, kamar yadda sabuwar shekara ta kasance, it's time to build. Pi Network has released a new developer library. Kamar yadda shekara ta kasance sabuwa, Pi Network sun fitar, sun gina wani sabon manhaja wanda suka buɗe ma asalin waɗanda za su iya gina manhajojinsu a ƙarƙashin kulawarsu. Yadda za su yi integrating ya kasance an samu haɗakar Pi payment na biya.
You understand? Into their app under 10 minutes. A cikin app ɗinsu kuma a lokutan da bai wuce minti 10 ba. The library builds bundles the Pi SDK, software development kit, and backends APIs. You understand? Application Programming Interface System into a single streamlined setup akan hanya mafi sauƙi. Significant reducing the amount of time, kamar da yanda zai ɗauke ka lokaci ma ba za ka iya yi ba ko ka gane. Needed to add payments to the apps, ana buƙatar ka sa, misali yanzu za ka biya, za ka karɓi Pi, sai ka sa "pay with Pi". Ka gane? So by simplifying payment integration, kamar yadda suka sauƙaƙa hanyoyin, developers can instead spend more time creating and improving actual product. Kuma zai ba mu daman developers da su samu isasshen lokaci ta yadda za su ci gaba da ƙirƙiran abubuwan da mutane za su amfana da shi a ƙarƙashin Pi. This align with Pi longer term, wannan ya tabbatar da tunanin da Pi suka maka jiya. Suka ce, "If you are looking for quick money, go elsewhere." Ya ce a road to success does not need a shortcut. Hanyar da ya kasance ana da buƙatar a je da shi da ɗaukaka da ci gaba da biyan buƙata, ba a bi ta ɓarauniyar hanya. Shine long term strategies to strengthen and expand Pi utilities driven ecosystem. To strengthen, ya kasance sun miƙar, kaji ko? And expand Pi, sannan su bunƙasa tafiyar Pi. With what utility? Ba liquidity a nan. With what utility driving ecosystem where apps are practically usable and ready for the real world adoption. So ‘yan uwa, wannan abin da aka ɗauki tsawon shekara kusan 7 ana gina, wanda aka yi ɗauki ba daɗi. Mentoci masu albarka tun wasu suna gyangyaɗi suka yi update masu baka jin ɗuriyarsu. Wasu suka tsaya tsayin daka ake bugawa tare da su. Saboda ba don komai ba, don mutanenmu da suke wannan yanki su shigo cikin tafiyar don a tafi da su. To amma za ka samu mutane a irin ilimin da aka yi zube ban ƙwaryar shi a tafiyan blockchain da aka ce an fito da Pi ne just in order saboda daily mutane na yau da gobe su samu access to the blockchain, saboda shift of the economic paradigm da ake yi a duniya. Wanda ya baka dama a matsayinka na talaka ko mai kuɗi, wanda ya baka dama a matsayinka na jarumi ko rago, wanda ya baka dama a matsayinka na baƙi ko fari, ka shiga cikin tafiyan nan a yi da kai, saboda ba wanda ya san mai gobe za ta haifar. Alkhairi ne. Sai aka samu mutane har suna iya ɗauko swap phone su haɗa shi da Pi wai. Swap phone fa. Ka samu kuma boy za a yi a ce ai swap phone Pi kaza, Pi yanzu ba su da kaza, sun kasa kaza, ba za su iya ba, sai swap phone shi ne ya zo zai iya. Yanzu ma in ka kalla za ka ga ana haɗa Pi da wani sabon mining da ya fito. You understand? Yanzu ta yaya za ka kalli magaryar alkhairi a matsayinka na ma mai hankali kama iya haɗa ta da wani mining ma? Wallahi ba za ta haɗu ba nisa ko kusa. Sidira dai ka ce mata ma bata kyauta ba ma ba za ka haɗa ta.
Da wani ba. Dole ne in ana project irin wannan sai an samu saɓani, sai an saɓa ma, sai sun yi kuskure, sun yi tuntuɓen na'ura, dole ne. In ka san wannan, ka san zaman lafiyan zuciyarka. Saboda so many things suna faruwa ne beyond their control. Su kansu suna ta ƙoƙari ta ina za su iya assessing control of the living, ta yadda za su scaling through tech issues haka. Yanzu bari ka ji maganar alkhairi. Ita kaɗai ce abin da take da wani abu ɗaya. Tana rotating ne. Alkhairi plus alkhairi plus alkhairi plus alkhairi equals to it alkhairi. Example, bari in baka misali. Ka yi KYC na Sidra, sai ka ɗauki Sidranka, sai ka yi investing da shi. In aka launch tokens ɗin, aka zo aka ɗauka aka baka, za ka yi swapping ɗin shi ya koma Sidra. Ka ɗiba ka yi mene? Ka yi cefane ka siyar. Ka je ka yi claiming, ka yi swapping, ka ɗiba ka siyar. Gobe zai ƙara dawowa. Kana da sauran wanda za su baka lokacin da aka ci gaba da launch tokens. You understand? So menene yake maka rotating? Kana fitar da Sidra ne amma kuma yana ƙara dawo maka. With the idea in ka fahimta. So me ya kamata ka yi? The only thing and option for you shine ya kasance kana tanaji. When you save money, you build money. When you invest money, money works for you. Daga lokacin da ka aje kuɗi, kuɗin zai taru. Daga lokacin da ka sa shi a cikin harkan kasuwanci, kuɗin zai ƙaru. Kuma aiki kuɗin zai je ya maka. You understand? Shi yasa muke emphasizing mutanenmu su je su investing. Kuma ka yi haƙuri, ka zama mene? Mai juriya. Saboda da kajuwa ne, ba banza ba ne. You understand? Duk wanda ka gan shi a inuwa, to abubuwa guda biyu sun faru, ɗan uwa. Wasu mutane sun yi sacrifice rayuwarsu saboda shi. Dole sai an samu. Bari in fara baka misali akan malami da yake karantar da kai. Ya yadda ya karantar da kai kada ya samu wani aiki, bai samu aiki ba saboda field ɗin shi ya karantar da kai. Ya yi sacrificing wannan moment of his life ɗin. Gobe kai a matsayinka na ɗalibi kai ne gwamna. Gobe kai a matsayinka na ɗalibi kai ne shugaban ƙasa. Gobe kai a matsayinka na ɗalibi kai ne ka mallaki wancan kamfanin. Just like something. Duk wanda ka gan shi a inuwa, wani ya yi sacrificing lokacin shi ne. Kamar yadda iyayenmu mata suke sacrificing lokutansu saboda 'ya'yansu su zama mutane. You understand? So duk lokacin da ka ga wani ya zo ya yi integrating wani abu don ka amfana, shi ya yi sacrificing ne saboda mutane. Adalci, psychological thinking. Yes. So me ya kamata mu yi? Fatan alkhairi. Shin a yanayin yadda matsalar tattalin arzikin duniya yake na so, Sidra da Pi sun zo su taimake mu ne ko kuwa sun zo su watsa mu ne? Mu yi ma kanmu adalci. A yanayin yadda Najeriya ta kasance ƙasar da ba ta iya baka aiki, shin wannan abin da kake ya taimake ka ne ko kuma a'a ya watsar da kai ne? A yanayin yadda kake kallon cewa Pi ba alkhairi ba ne ga mutane, a yanayin yadda kake kallon cewa a'a Pi bai kamata ya zama haka ba, ya samu naƙasu. Shin ka sami ilimi lokacin da Pi ɗin ya zo? Da ba shi fa ba za ka san abin da kake yi a game da blockchain ba yanzu. Tsakaninka da su fatan alkhairi. Duk yadda abu ya kai ga muni, in ka bi a hankali Za ka ɓarɓashi alkhairi akan abin ko da bai da yawa. To sai malamina ya bani wani labari, sai yake ce min, "Malam Abubakar," na ce na'am. Ya ce tamkar kaza ne, tana fitar da ƙwai, tana fitar da kashi duk ta hanya ɗaya, dubura. Sai ya ce min, "Wanne kake ci?" Sai na ce, "Baba, ƙwan." Sai ce to duk mu'amalar rayuwa haka ne, wajen ɗaukan ilimi na addini haka ne. In malami ya faɗa maka abin da ƙwaƙwalwarka ba ta ɗauka ko ta je gurin a fagen ilimi ba, aje shi, ɗauki wanda za ka iya ci a wannan lokacin don ka amfana gobe. In yana taruwa zai yi maka yawa, kai ma za ka iya ɗauko wancan karatun saboda ka fahimci komai. To abin da ya kamata mu yi ko, sai mu kalla menene ya janyo aka ce a sa payment. Za ka gan shi Amazon, saboda ya taɓa faɗa shi Dr. Nicholas ɗin. Ya ce maybe one day you might find out Amazon accepting Pi as a means of payment. Means of what? Payment. Shine integration ɗin da aka yi. The initial release supports commonly used tags, which makes the library immediately useful for many existing apps. Ya kasance library ɗin nan zai ci gaba da aiki ga dukkanin wasu apps ɗin da suke rayuwa a cikin ecosystem. On the forefront, developers can use JavaScript or React, while backend support includes Next.js and Ruby on Rails. Read the document and demo videos for details on using the library in your own apps. Akan apps ɗinka da kake amfani da shi. Juriya. Jama'a, ku daure ku jure. Bayan wuya sai mene? Sai daɗi. Duk abin da za a faɗa maka, akwai abin da ma ba a faɗa maka ba, yanzu idanunka ke ganin maka. In ka dake ka jure, insha Allahu akwai alkhairi. Saboda nan gefen wannan labarin da nake gani ya ƙayatar da ni sosai. Abin da yake so ya nunar maka da ka yi ƙoƙari ka tsaya a daidai gaɓar da Ubangiji Ta'ala ya aje ka. Saboda duniyar tana da dalla-dalla, kuma tana da mene faɗi. Mamana ta ce ya ishi bagaruwa jima. You understand? So me ya kamata ka kalla? Sai ka kalli waɗannan Yahudun da suka addabi duniya. Menene yasa suka addabi duniya? Saboda tunƙahon ilimi. Haka ne? To ko dole ma ta san naƙi. Wai wani ya ce wanda zai mutu yau, ya ce ba zai taɓa mutuwa gobe ba, yau ɗin zai mutu saboda yau ne lokacin shi ya yi. Da zai kai gobe sai aka ce wai zai iya ƙara yawan shekaru. Kuma ka koma ka kalli maganan nan da idon basira, haka ne. Arzikin wani bai taɓa zama na wani. A 1973, a ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudi Arabia, a lokacin da Sarki Faisal ya kasance shine mutumin da yake kula da ƙasar, aka samu wata 'yar hatsaniya wanda ya kasance shi Sarki Faisal ya ce ba zai ci gaba da tura ma America man crude oil ba, saboda tana yunƙurin taimaka ma Isra'ila. Tana taimaka ma Isra'ila. America wannan abin ya yi matuƙar taɓa ta sosai.
Sai ta ga yana kasance mata barazana. Sai ta yi ƙoƙari bari ta tsorata shugaban, bari ta tsorata sarkin Makka wannan Faisal a wannan lokacin. Ta ce in ya kasance kana nunar da ba za ka turo mai gare mu ba, za mu yi bombing ɗin Saudiyya. Kuma ba iya Saudiyyan ba ma, hatta rijiyoyin man da kake taƙama da su za mu yi bombing ɗinsu. Wannan abin ya yi matuƙar ba ma shi Sarki Faisal mamaki a wannan lokacin a 1973. Kai da aka gaya maka irin wannan magana, me ya kamata ka yi a matsayin ka kai in kai ne shugaban ƙasa? Tsoro zai kama ka ko? Za ka yi ta cewa to ya haka zai faru saboda na ce ba zan tura muku mai ba, wai kwakwai kai ta ihu. Ba ka da juriya. Akwai lokacin da kunama za ta harbe ka, domin kar ka tsorata waɗanda suke su ruɗe su ma kunaman ta harbe su ko suna da yawa a gurin, sai ka zama arautaki, sai ka riƙe zafi. So dukkanin shugaban da baya iya riƙewa da sauransa. Dan ba a so a baka shugabanci ka zama gyare uban 'yan kuka. You understand? Tamkar hankaka ne yana sama amma shi ke mene ƙara ƙwa ƙwa. To abin da ya kamata ka yi in dai kai shugaba ne, to dauriya ake yi, sai ka daure. King Faisal da ya kalli shugaban ƙasan Amerika na wannan lokacin, sai ce masa baka da matsala. Za ka iya gudanar da duk abin da zuciyarka ta ayyana maka. Amma ka sani mu mai ba a bakin komai yake a wajenmu ba. Saboda mun taɓa rayuwa babu shi. Kuma kakanninmu da iyayenmu da waɗanda suka haifi kakanninmu sun rayu a kan dabino kuma sun ci gaba da rayuwa har suka koma ga Allah. Yau don ka zo ka yi bombing ɗin wannan rijiyoyin man ba shi zai hana mu rayu ba, za mu ci gaba da rayuwa da dabino. Kuma za mu rayu kuma mu ƙara rayuwarmu sama rayuwa, ‘ya'yanmu ma su ci gaba da rayuwa a kan me dabino. Wannan maganan ta yi matuƙar birge ni sosai. A lokacin da wannan matsalar man ya sha kan America a 1973, ya kasance dukkanin wani abu ba a taɓa samun abin da ya tsayar da ƙasar America cak ba kamar wannan lokacin. Tun daga lokacin America ta fara tunanin to ta ina za ta neman ma kanta mafita. Har ya kai ga an samu wani abu da ya tsaya musu a wuya. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda sun sha matuƙar wahala gaske a 1973. A tarihinsu sun ce ba za su manta da wannan abin ba. A wannan shekaran. Duk da cewa US tana goyon bayan Isra'ila a lokacin da aka yi yaƙi wanda ake kiran shi da Yom Kippur. Saudi Arabia ta yi lead an oil embargo, sai ya kasance su ne suka yi leading dukkan wani harkan da ya shafi mai. A ƙarƙashin mai OPEC. Sai ta ga to kawai bari ta yanke supply ɗin mai zuwa America. Daga wasu ƙasashe kuma Turawan Yamma. Wannan yankewan da aka yi ya janyo musu tsaiko matuƙar gaske a ƙasar America, wanda abin ya shige musu hanci da ƙudindini. Sun ji wannan abin matuƙar ji. Mai zai faru? Sai ya kasance gidajen man American ana sa ba mu da gas. Farashi ya tashi sosai.
Mafi yawancin matuƙa suna faka motocinsu a kan hanya, layi bi a gidan mai a 1973. Wannan abin ya ɗauko asalin cewa intervention ɗin da su sojoji suka yi ko da America ta yi. To amma a hankali sannu a bi, America ta ƙoƙarin yakice ma kanta wannan matsalan. Daga lokacin da suka ji ai za su ɗauki mataki, mu sai mu bombing ɗin gurin man saboda sun wahala. Sai ta ce ba ku da matsala, dukkanin abin da za ku iya yi ku yi. Kai ne ko ku ne ƙasar da kuke ba za ku iya rayuwa babu mai ba. Amma mu iyayenmu da kakanninmu sun rayu ba tare da mai ba, kuma sun yi tsawancin rai. Ɗaya daga cikin abin da ya ba su wannan gudunmawar akwai dabino a ciki. To mu in ya kasance mun zo ba mai, za mu rayu a kan hakan kuma mu ci gaba da tafiya. So wannan bayanin ya burge ni akan yanayi na ɗabi'a da asalinka. Ka daina kallon in babu kaza ni ba zan iya yin kaza ba. Shi ne yake matuƙar mai da mutanen mu baya. Ba wani bambanci tsakanin shi man da ake kallon shi da kuɗi da sauran wani abin da suka kasance masu daraja da manyan abubuwa suke amfani da shi. To an energy, shi energy dependent. Mafi yawancin waɗannan gefen suna dependent ne akan su harkar man gas waye da sauransu. So wannan cece-kucen shi ya janyo aka gyara tafiyar dukkan wani yanki da yankuna. Kuma hakan ya sa aka ɗauki lokaci mai tsawo har sai da aka samu tunanin hankalin da ƙasashe za su fara yadda kada su faɗa irin wannan matsala. So tun daga wannan lokacin America ta ɗauki ɗan ba. Ba wai tana da mai ba ne, amma za ka same ta ta fi kowa ɗiban shi saboda zaluncin sata da wasu abu da suka danganci haka. So mazaje ba sa nan ne. Dan ka kashe mai sai me? You understand? So yana da kyau mu dinga kallon irin waɗannan abubuwan saboda me? Za a dinga tsorata mu akan abubuwa da dama. Yanzu in ka kalli abin da ya faru, ka duba sanctions ɗin da America take sa ma Iran. Yanzu ma ta ƙara fitar da wani sanctions ɗin tunda sun yi mata cinne, Ubangiji ta'ala ya tsallakar da ita. Kuma abin da zai baka mamaki, Iran ita kaɗai ce yanzu ƙasar da take tsokale ma Yahudawan nan ido. Understand? So dole sai mun miƙe tsaye, mun kalli abubuwan, mun gyara su da kanmu waɗanda za mu gyara. Wanda inda hannunmu ba zai kai ba, mu yi addu'a. So ya kake kallo? Sanctions ɗin da aka yi ma Iran yanzu, in ka ba da $1 Iran, ka ga kuɗin da za a baka, aƙalla ya kai kusan miliyan 1 na kuɗinsu na can. $1. Europe kuma ya kasance in kuɗin Iran kamar kai ne ka miƙo pure water sai ka ce a baka canjin 500 biyar. To haka yake. Yes. So Allah ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri. Yanzu in ka kalli Bitcoin, Akan kuɗinsu misali yanda bai da darajar nan. In ka kasance ma'aikaci ne, a salarin da ake biyan ka kana so ka sayi gida, statistically da yawan mutane sun ittifaƙi sai ka shekara aƙalla 70, 80 ko 100 ma ga wasu. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suka fito tsakiyar titi. Understand? So akwai a lot of things wanda ya kamata mu gani. Mafi yawancin mutanen da suke da wayo a tattare da su sai suka mallaki jirage da yawa. Yes. So Allah ya rufa mana asiri. Allah ya datar da mu. So ina kuɗinsu suka yi? Tunda kuɗinsu yana decline wajen rage daraja ne. Kawai da suka tashi sai suka dinga siyan Bitcoin suna ajiyewa. So irin waɗannan abubuwan shi za ka kalla, Bitcoin suka dinga jibga. You understand? Mafi waɗanda suke da wayo a tattare da su. So na fatan Allah ya mana. Allah ya datar da mu. To shi yasa muke gaya wa mutanen ba ka san me zai zo ya faru ba a ce ba ka da ɗan waɗannan kwaya-kwayan wanda aka ɗauki lokaci aka yi. Yana da kyau mutane su ƙara adana kayansu. Kaga Iran fa shi take siya saboda already sun riga sun yi manipulating economics of that country. Yes. So yana da kyau sai mu kalla, sai mu auna, sai mu gani. So da fatan Allah ya mana muwafaƙa. Juriya. Yana da kyau ka jure ga dukkanin abin da kake tunani ba za ka iya ba, ci gaba da gwadawa. Yana da kyau ka jure ga dukkanin abin da kake tunanin ya gagare ka, ci gaba da juyawa. Mun waye gari cikin waɗanda ake hantara. Mun waye gari cikin waɗanda ake kaza, ake kaza, ake kaza. But at the end of the day, you need to work alone. Sai kai rayuwarka kai. For you to understand, saboda kai ka gane. So Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaƙa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa, ya mana gafara. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.